Mu kuma yanzu yanda muke yi shine idan mutum yana da tambaya kawai sai ya bari sai an hito cin fada. Sai zo ya azama kattai tambaye. Aza shi kan nan sai a samu ikhtilaful juhala. Ko sai a samu sabanin jahilai. Kai baka sani ba, ni ban sani ba, mu ta jijiya wuya. Ya ce billahi lazi kaza ne, a kaza kaza ne, kowa tashi, wani in ya tashi sai ya kusa tashi sama saboda gardama. Shi zai kawo tambayan nan. To an yi son kullum tambaya wadda ta shahi addini, ka je zuwa ga ma'abutan abin, fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamu. Domin wannan bawan Allah bai kawo tambayar ba cikin jirgin ruwa tare da matahiya, sannan bai zo ya kama wasu ba, waye kai ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya tambaya. Sannan ka iya cewa shin yanzu shi kasa fahimta ya cewa ruwan teku yana da tsarki? To ka san teku, in mutum ya kalle shi, in mutum ya kalli teku tare da ruwan shi da yake da gishiri, ba kamar sauran ruwa ba ne. Ya iya kwankwanto akan ingancin ruwan shi da tsarkin ruwan shi, saboda ruwan shi wani biya gishiri gare shi. To wannan gishirin da yake da kuma tsarin Allah ne, saboda wannan ruwan na teku da Allah ya samu gishiri akwai amfanoni. Allah ba ya abu bisa kan banza. Yasa ake ganin inda ba dan gishirin da Allah ya zuba cikin teku ba, to da inda teku yake wurin bai shakuwa. Gawawwakin da suke mutuwa da ciki da waye da ina warin ya za a. Amma wannan gishirin shine yake gyara komi. Kuma wannan gishirin shine yake sa ko da kihi ya mutu cikin teku sai ya jima a nan kuma yana da inganci kuma za a ci lahiya lau. Haka ma wasu dabbobi nashi da sauran amfanoni masu yawa wanda ke da kwai haka. Saboda haka dai ya zo shi da lamarin ya mai rikici sai ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu kenan ciki akwai fa'ida na cewa lalle ne duk lokacin da abu ya ma mutum rikici ya koma wajen masana ya tambaye su.